Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba amma ta fannin technology tare da online businesses. Idan ba ku manta ba, na yi muku bidiyo akan yadda kowa zai tara 800 naira, wato 800, a cikin wannan platform mai suna CSR. Wanda insha Allah na gaya muku cewa kuma ina da buƙatar insha Allah kowa idan ya tara, za mu zo kuma za mu yi muku bidiyo wanda za ku yi withdrawal. So in Allah da a yau shine zan yi bidiyo wanda zan yi withdrawal. Kai tsaye abin da zan nuna muku shine, idan baka san inda zaka ɗauki referral link ɗinka ba, a nan wurin zaka taɓa inda wannan wurin inda muka zagaye. Da ka taɓa wurin, zaka ga ya buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe maka, zaka ɗauki referral link ɗinka kamar haka. Kana kwashe shi, zaka zo ka ɗauka ka je ka raba duk wanda zaka raba ma domin ka samu referrals. Bayan nan wurin kuma, duk wanda ya san cewa yayi downloading, so kai tsaye dole sai ka zo ka danna wannan wurin inda aka rubuta invest. In dai ka san kai sabon downloading ne kuma baka taɓa danna wannan wurin ba, za ka ga cewa kuɗinka ko karuwa ba su yi. Kuma ko da ka je ka gayyaci mutane, za ka ga cewa ba za su sanya maka wannan 300 ba, saboda baka yi wannan investing din ba. Saboda kowa kuma duk wanda zai zaka kasa kai da kai ka gayyato, ya kamata ka gaya mai cewa sai ya danna wannan invest din, sannan zai iya samun ci gaba a wurin in yi inviting mutane, wato a bashi rebate. Sannan kuma bayan nan wurin kuma, bayan ka gayyaci mutane, a nan wurin zaka iya ka duba ga mutum nawa ne kai inviting. Ka taɓa wurin team. In ka taɓa wurin team, za ka ga cewa kamar yanzu kuna gani yanzu akwai kusan kimanin 450 people, kamar mutum 450 wani suka yi joining da link ɗina. So za ka zo ka taɓa wurin nan inda aka rubuta task kuma. A nan wurin za ka ga cewa shi kuma nan yaya task ɗin, yaya movement ɗin su yake a cikin mutum 400 nan, mutum nawa ne wanda ya investing, ba wai ya sanya kuɗin shi ba a ano na kyautan ma, mutum nawa ne yayi. So za ka ga cewa in ka zo nan, za ka ga mutum 83 ne wanda ya taɓa wannan wurin ina na first. Sannan kuma in ka zo nan, za ka ga cewa gashi nan wurin, za ka ga cewa suna ba da reward ne in ka samu mutum 10. In kuka lura a nan, za ku ga cewa gashi nan wurin da quantity ɗina da slash quantity 10/10. So na riga na cire 300 ɗina, ba wai na cire ta gaba ɗaya ba, na riga ta shiga cikin wallet ɗina normal. So yanzu dai abin da za mu nuna muku shine yaya za ka zo ka yi withdrawal abin da ka tara bayan ka zo ka gama yin referral ɗin abokananka wanda suka zo suka yi joining. So kai tsaye da ka tashi, za ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka ga an sa cash out. Duba da bayan da ka riga ka sanya account number ɗinka da komai da komai, kawai za ka zo ka taɓa wurin kamar haka. Da ka taɓa shi nan wurin, za ka ganin sun ce maka sanya amount. So ya danganta da kai nawa ka tara. Idan ka tara 800 ɗin ne, in ka tara ma ya wuce haka, kawai dai za ka zo ka sa amount. Yanzu alal misali a ce in sanya 850, alal misali a ce ita nake so in cire. Nan wurin za ka sun ce maka ka sanya enter your cash password. Kun san cewa a wurin akwai inda zaka je kai creating password ɗinka, cash password, shi zaka sanya a nan wurin. Wato cash password shine password ɗinka wanda zaka rinka amfani da shi wurin transaction ko wurin cire kuɗi ko wurin wani abu. So duk wanda bai san inda zai creating cash password ba, za mu je mu creating cash password yanzu, sannan mu dawo mu nuna muku yadda za a yi withdrawal, saboda na san cewa maybe wasu ba san inda za su yi creating cash password ba. So zaka danna wurin nan inda kaga an rubuta me, wannan mai ɗin nan, kawai zaka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, za ka ga nan wurin inda aka rubuta maka funding details, ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi nan, za ka ga nan za ka rinka ganin yanayin yadda commissions ɗinka suka zo, yanayin team commissions ɗinka da komai da komai. So kawai ka taba shi back ɗin nan. In ka taba back, yaya za a kai sanya wannan funding password ɗin? Kun gan shi a nan wurin, za ka ga an rubuta modify cash password. Kawai sai ka taba shi kamar haka. Idan da baka taba canzawa ba kenan. Da ka zo nan wurin, sai su to ka zaɓi password ɗinka, sai ka zaɓi kawai da abin da kake so ka zaɓa. Kamar alal misali a ce wannan, nan ma ka zo kawai ka ƙara zaɓa kamar haka. Da ka zaɓa, kawai sai ka zo wannan wurin inda aka rubuta maka set cash password. Kana dannawa, za ka ga ya nuna maka successful. So ka saita cash password ɗinka kenan. So yanzu za mu koma wurin withdrawal, sai kuma ka dawo home. Da zaran ka dawo home kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taɓa wurin nan inda aka rubuta, sorry, sai ka taɓa wurin nan, sai ka zo ka taɓa wurin inda aka rubuta cash out. Kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, nan wurin ka zaɓi balance ɗinka nawa ne, ya danganta, amma dole sai daga 800 ne abin da ya sama za ka iya ka cire kai tsaye. Yanzu kamar alal misali a ce za mu cire 1000, ko kuma za mu cire 800 ɗin da 50, ko kuma abin da ya fi haka, ko kuma dai dole dai kasance ka tara 800 da wani abu kafin ka ce za ka yi withdrawal. So yanzu alal misali mu ce za mu cire 850, sai ka zo ka sa 850, sorry, 850.
So kamar haka, 850. Sai ka zo ka sanya wannan cash password ɗinka wanda muka je muka canza yanzu. Kawai sai ka zo ka sanya shi, alal misali kamar nan. So da zaran ka sa shi, kawai nan wurin sai ka zo ka danna wannan wurin inda aka rubuta "Apply for withdrawal". Kana danna wannan wurin, zai nuna maka "Successful withdraw". So me za ka yi? Kawai ka jira shi. Insha Allah za ka ba shi lokaci ne, duk da wani zai ba zai ɗauki 24 hours ba, insha Allah za ka yi receiving wannan earning din naka da kai. So insha Allah a haka za ka zo ka yi withdrawal kuma ka cire kuɗinka wa'anda aka samu. Kuma kun ga cewa ba wai investing aka yi ba, kowa kyauta aka same ta. So amma dai abin da ke so nuna muku, kullum kawai za ka iya ka rinka taɓa wannan wuri inda aka sa invest ɗin nan. Wato in kana taɓa shi kullum, za ka ga cewa akwai 20 naira da za ta rinka karuwa a cikin abinka. So ni ma yau na manta ban taɓa ba, kai tsaye kawai na taɓa shi yanzu. Yanda za ka taɓa shi, da ka taɓa shi haka, kawai sai ka sanya shi kamar haka. Za ka ga cewa ya ce maka "Successful". Sai ka yi haka. So da haka za ka ga wannan 500 ɗin taka ta dawo nan ƙasa kamar yadda kuke gani a nan. Za ga cewa 500 ɗin ta dawo ƙasa, wato an zo an yi investing ɗinta. So zuwa an jima kaɗan ko kuma nan da 'yan awanni ko 24 hours, kai tsaye wannan 500 ɗin za ta koma, sannan kuma za a yi plus 20 naira. So a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan baka taɓa registration ba, za mu aje link na registration a cikin Telegram channel namu. Kai tsaye za ka iya ka shiga ka ɗauki wannan link ɗin ka registration, sannan ka bi procedures duka da muka ba da, ka saita komai da komai naka. So mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.